Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye. Muna fatan ba ku nesa da akwatunan talabijin ɗinku ba, domin shirin yanzu zai ɗaura daga inda muka tsaya. Malam Aliyu, barka da.
To Malama Rashida, barkanmu da dawowa. Ga babban bako mu ta shigo. Malama
Aisha Salihu.
Aisha Salihu Bagudu. Ya hidindimu kuma ya sallah?
Kalau.
Ni na ga wankan kamar yau sallah.
Muna cikin sallah ne.
An ba an ci Makeup.
Duk cikin sallah ne.
Duk cikin sallah ne har yanzu. Amma sai na ga kamar wannan shine special one. Ko dan ban ga sauran bane.
Ina ganin haka.
Gaskiya da alamu sallan nan ta miki daɗi. Ni kin ga kala biyu kawai ne. Ki kuma yanzu kin sa ran sallah, kin sa washe garin sallah, kin sa yau, gobe ma kila sawa zaki.
Akwai na gobe ma ina ga. Akwai na
Jibi ma ki sa. Ku ne irin waɗanda ake cewa sai an yi kwana 10 ana sa kaya.
Ikon Allah.
Idan in aka gan ku sai a ɗauka sallah ba ta wuce ba. To ya hidindimin sallah?
Alhamdulillah.
Ya kuma al'amura? Da fatan an yi sallah lafiya.
Kalau kalau. Lafiya kalau.
Malama Rashida, kin ganni da mutuniya.
Gaskiya. Ga ta nan dai ta sha kwalliya, an ci ado.
Duk ta haska mana, ta haska mana gidan namu.
Ta ci adon ta ci ado a banta. An sha sa'awarwaro.
Ta haska mana kyamara. Masu kallon mu yanzu suna nan suna a'a, to kuma yau babbar bakuwa muka yi haka. To Malama Aisha, gashi dai sallah ta zo. Har ma mun ci kusan kwana 2 ko a ciki. Yaya kika ga yanayin wannan sallah?
To, ba abin da dai za a fara ce sai godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu cikin sallan nan, ya bar mu cikin ƙoshin rai da lafiya. Sannan ga wanda ba su rayu sun ga sallan ba, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, da wanda kuma suke gadon asibiti, Allah Ubangiji ya ba su lafiya.
Amin.
Mun da kuma muka rayu cikin ƙoshin lafiya, Allah Ubangiji ya daɗa mana alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, ka san shi an ce ko kana bakin kura ne ka ce alhamdulillahi.
Ah, wannan wa yake da suna, ko da yake bari kada in kama suna masu wannan yaran su ce na abin nan ɗinsu. Ya ce anya kuwa ina bakin kura zan tsaya cewa alhamdulillah. Yayi. To alhamdulillah ala kulli halin. To ya idan muka kalli yanayi na harkar layya, kin ga yanzu dai ke zubin ki gaba ɗaya zubi ne na ba mai iya rago ɗaya na san kin yanka ba, akalla kin yanka uku, maybe ma haddasa, ko ba haka ba? Da fatan kin zo mana dai da namu, ko sai mun je da kanmu?
Dariyan manya ma daban yake.
To a irin ma bata ma san me za ta ce mana ba, saboda mun ma rena mata hankali ne a ce kamar ta zo bata zo mana da nama ba. To in ma dai ba a zo da shi ba, za mu zo sai mu ansa har gida.
To shi kenan.
Idan muka kalli yanayin da ake ciki na harkan hada-hadar sallah da aka yi, ya kike kallon al'amarin ta fuskan layya? Ba mu ce ki gaya mana rago nawa kika yanka ba, tunda na ga ba kya so ki faɗa, amma ya kike ganin yanayin a ko da misali unguwanku da abin da ya shafi garin ma gaba ɗaya, ya al'amarin suke tafiya?
Gaskiya ba za a ce komai ba sai dai godiyan Allah kawai. Saboda na ga waɗansu ma masu yin layyan da shanaye, gaskiya karan nan ba magana, saboda waɗansu ma ba su yi layyan ba, saboda duk abubuwan da irin Najeriya Take gaskiya, waɗansu sun yi, waɗansu ba su yi ba.
ƙasan take.
Saboda in zan faɗa like example ma area ɗina, zan iya ƙirga gidajen da suka yi, zan iya ƙirga gidajen da ba su yi ba. Sai dai mu ce masha Allah kawai.
Wanda A da kuma duk suna yi mafi yawa.
Wanda a Da suna yi mafi yawanci, waɗansu ma za su yi, su yi ma kansu, su yi ma iyalansu, su yi ma makwabtansu inda ba su da ƙarfin yi. Amma yanzu gaskiya Sai a hankali.
Sai a hankali.
Mun dai gode ma Allah.
To mu kalli ɓangaren abin da ya shafi harkar kyale-kyale bayan ita kanta harkar hada-hada ta nama. Kin san sallah ƙarama ko babba wasu lokuta ne daga cikin lokutan da musulmai suka ɗauka a cikin ranaku masu daraja da muhimmanci Kuma ranaku waɗanda suke nuna farin cikinsu, suke nuna kwalliyarsu, suke nuna abubuwa na farin ciki a wato duniya baki ɗaya. Don idan muka tsaya muka kalla mu ga ba wai iya Najeriya ko Nijar ko wani, a duka duniyar musulmai lokaci ɗaya ake sallah misali. Su kuma farin ciki ne, kuma ko ina haka ake yin shi. Idan muka kalli wannan ɓangaren, za mu ga cewa ana yin ƙawa, kaya, atamfa, shadda, leshi a nunan kenan ɓangaren mu, saɓanin wasu ƙasashen. Kowace ƙasa dai da kalar ƙawar da suke yi. Ya kike ganin irin yanayin salon shiga da aka yi a wannan shekarar? Shi kina ganin mutane sun samu damar ɗinka ɗinkuna ko kuma a'a, an samu naƙasu ko ragi ko wani abin da ya kama da dai hakan dai naƙasu ko koma baya za a ci?
To, shi ma
Kada fa ki auna da kanki, don na san kin ɗinka kala aƙalla 20. To kada ki ɗauka ku.
Shi ma dai za a ƙara ce mun gode ma Allah, saboda gaskiya wannan sallah sai a hankali.
To, ko ke ma ta shafe ki?
Gaskiya ta shafe ko ni ma nan zan fara example da kaina. Tunda na je Idi na dawo, ina ganin fa sai fa na ƙara sa wannan kaya. Gaskiya gaskiya Najeriya fa sai a hankali, sai dai addu'a.
Ce abin da ya kowa yana jin
Gaskiya abubuwan ya yi yawa gaskiya. Allah ya sa dai mu dace kawai.
To Amma ku a matsayin ku na, ko da yake kafin in yi wannan tambayan, wai tsaya ma dai, wai da mata aure nake ko kuma da budurwa?
Da budurwa ce.
To kin ga idan da budurwa nake, zan iya cewa ku ai ba ruwanku da sai kun yi wani ɗinki. Wani Najeriya tana shiga yanayi ko ba ta shiga yanayi, Malama Rashida, ba haka magana ta take ba. Kuna da samari, kuma samarin nan duk shekara sai kun sa mana ta wahalan yi muku ɗinkuna. Ba a samu wannan daga gare ki ba da zaki ce wai iya kala ɗaya kawai kika satin da kika dawo Idi?
Ai samarin su ma sai sun nima suka samu kafin su ba mu ma. So babu ɗin.
Sai an samu kenan.
To yanzu kina nufin su kansu samari ta kwaɓe musu wannan shekarar kenan.
Gaskiya wallahi.
Ayya, ki ce an samu matsala, an sha break up ake cewa a wannan shekara.
A'a, babu break up.
Kin san mata kuna da ɗabi'an idan yawwa sai ai ta samun matsala.
Idan saurayi bai yi ba, to za a rabu da shi kenan.
A'a, sai dai wanda ba su fahimci juna ba. Kamar ni saurayina yana mu, but in wannan shekaran bai mun ba, ba shi zai sa in break up da shi ba gaskiya.
Ko?
To bari in ɗan tambaye ki, Malama Aisha. Duba da akwai wasu irin kalan mata, zan iya cewa wanda su ga baki ɗaya, ko in ce gidansu iyayensu maza ba sa musu kaya sai saurayinsu, da duk hidimomin irin misali hidimomin sallah ya taso ko kuma irin wani shagulgula haka, kama daga irin bikin sallah ko anko ɗin bikin ƙawa ko kuma irin shagalin murnan ƙarin shekara. To so tari wasu suna iya cewa wannan haƙƙin mahaifinta ne ya kula da ita, ya mata wa'annan hidimomin. Wasu kuma sun ce tunda ai tana da saurayi, ai ya kamata saurayin ne ya mata. To yanzu shin mahaifi ne ya kamata ya yi ma diyarsa kayan sallah ko kuma saurayi?
To, a nawa sanin dai na san cewa idan mace tana gidan iyayenta, tana under iyaye ne, control ɗin parents ɗinta ne. Sai dai idan kamar an aure ta, ta fita daga cikin iyayenta ta koma shi gidan mijin nata, shine irin abubuwa na nata yana under But akwai wanda kamar suna volunteer, kamar irin in suna soyayya za su iya volunteer ko da iyayen na yi, za su iya faranta Ehe.
Komai nata ya dawo wajensa kenan. Za su ƙara. Da an ce kyautatawa cikin kyautatawa yana ƙara danƙon soyayya.
Yawwara. Ehe, wasu sukan iya yin
Da shi ake fakewa ana cutar mu ko?
Ba wani maganan cuta, haka dai ake cewa haka din ne ma.
A to.
Kowa yana son a kyautata masa, su ma mazan ai ba wai mata kaɗai ba, su ma maza akwai wanda suke son surprise haka a siya abu irin a ba su kyauta.
A tabbas amma ai Ni yana da wahala in ga mace ta ba namiji kyauta. Kullum sai dai kaga namiji shi yake ba mace kyauta.
Gaskiya to akwai masu yi. Akwai dai masu yi kan.
Kullum namiji shi yake ba mace kyauta. Ko ke kina yawan ganin haka?
Akwai masu yi gaskiya.
Akwai masu yi.
Saboda abin da masoyiyanka ta baka, za ka appreciating ɗin shi, za ka ji daɗi. Sannan aka zalika abin da ita budurwan naka ta baka, you appreciate it, kuma za ka ji daɗi.
To Malama Aisha, akwai wasu mata, zan iya cewa akwai wasu matan da idan duk yadda suke tare da mutum, misali saurayinsu kenan kafin aure, Idan ko nawa kake, ko nawa yake kashe musu, ko nawa yake basu, kwata-kwata ba ma ta shi suke ba, ba sa ta shi. Namiji za ki ga ya tashi yana mama mace hidima, ki ga ma har yana kula da iyayenta, iyayenta ma yana musu hidima, yana mata irin duk family ɗinta, zan iya cewa danginta yana musu hidima, amma kwata-kwata hankalinta baya wajen shi, baya wajensa. Sai ki ga kuma irin zan iya cewa ban sani ba ko akwai na kusa da ke wanda suke da irin suke yin haka, za ki ga sai idan wanda ma kwata-kwata ba ma su ba ma ta ita yake ba, irin an ce zan iya cewa son masu wani ƙoshin wahala ke da ake cewa ko wani son masu wani. To su shi ɗin namiji bai iya ganewa ne shin gashi inda ita yarinyan, inda ita ta yi gefe, shi ya yi gefe, ta yi yamma, shi ya yi gabas kenan. Ban sani ba ko za ki ɗan mana ƙarin haske akan irin mata ɗin nan wanda duk namiji ko ma nawa zai kashe musu ba ta shi suke ba.
To, kin san shi soyayya makaho ne. Zai iya kasancewa haka ne abin shi rayuwar duniya. Son mason wani ƙoshin wahala. Zai iya zama ni akwai wanda nake so, shi kuma akwai wanda nake so, shi kuma shi yake so na. Sannan kuma shi ma ɗin akwai wacce take son shi, amma kuma baya son ta, ni ma bana son shi, akwai wanda nake so, shi ma irin kin gane, so abun haka yake.
Na'am, na fahimta.
So ba lallai ba ne ya fa sani cewa yarinyar nan ba ta son shi, but amma saboda duk shi yana son ta, zai dinga kyautata mata saboda ko da zuciyanta wata rana zai iya irin yawa ya amince da shi.
Zai iya canzawa ta so shi kenan. Misali akwai masu irin masu cewa idan irin zan iya cewa kaman masu cewa za su ce ai idan ba ta son ka, in ta yi an aka yi auren za ta so ka.
Za ta so ka. Definitely wani yakan iya kasancewa ka, wani kuma fakan gaskiya ka ɗibo ruwan dafa kanka.
Shi yasa ake ta yawan samu a ce mace ta kashe mijinta, an yi kaza, an yi kaza, ta yi wa mijinta kaza dai gashi nan.
Mijinta ba? Kin ga kamar irin a ce alal misali wata macen duk kuɗin namiji, duk arzikin shi, duk kyautata wanda yake wa mace, ita zuciyanta yana gurin wani daban. Sannan shi ɗin wanda ita ma zuciyanta yake gurin shi, shi ma ɗin akwai wacce shi ma yake so kuma ba ta son shi.
Na'am.
Wani kuma akwai wanda kuma za su so, tana son shi yana son ta. Kin gane? To shi soyayya haka yake, turn by turn ne abun. Zai iya kasancewa ni ga wanda nake so bai so na, yana son wata, watan da yake so ba ta son shi, tana son wani. Shi wanda yake so na ba ni son shi, yana wahala ne kawai.
Na'am.
Shi ya sani abin shi, but irin aka ce zuciya tana son mai kyautata masa, sannan tana ta tsani mai irin ƙuntata mata ɗin nan.
Na'am, mai kyautata masa.
To ƙila in yana kyautata mata, yana kyautata ma wanda ita take son, baya kyautata mata, yana ɓata mata rai, duk tana son shi ɗin, at least kaɗan kaɗan za ta fara developing feelings ɗin shi wancan mutumin har Allah ya sa su fahimci juna. Abin da dai zan iya.
To bara mu ɗan
To, ga shi dai na ga kun ɗauko gefen ku na mata ana ta tattaunawa. Yanzu mu kalli ɓangaren da ya shafi, tunda kin ga aiki mace ce, duk da dai ba mata aure ba misali, amma dai ba za ki rasa masaniya akan abin da ya shafi harkokin gida ba. Ya kike kallon yanayin cefanen gida, abincin gida da hidindimu na welfare dai jin daɗin rayuwa da aka saba yi a duk shekara idan ta zagayo? Ma'ana duk lokacin da aka ce yau ana murnar sallah, za ki ga welfare, ma'ana walwala da jin daɗi, a ci a sha a yi hani'an a ɗan gyagije, yana canzawa yanayin gida. Don ba wanda za ki je gidansu da sallah ki tara an yi tuwon masara ko tuwon dawa, kin gane? Ko da a ce wannan gidan suna yawaita irin waɗannan abincin a matsayin abincinsu na yau da kullum, za ki tara idan sallah ta zo an canza daga wannan kalar abincin zuwa wani abinci wanda su a wajensu, misali ya danganta da matsayinsu, za a ga cewa an canza zuwa ga wani abinci da ya fi wanda aka saba ci. Ya kike kallon wannan abin na ɓangaren canji? An samu canji a gidaje da dama haka na ɓangaren abinci duk da tsadar rayuwa na kayan masarufi da abinci da sauransu da ake fuskanta?
To gaskiya wani gidajen An samu canji, waɗansu kuma gaskiya dai yana nan inda yake, bai canza ba. Kamar yanayin kayan abinci yadda ya yi tsada hakan yanzu. Shinkafa da mudu ɗaya nawa ake siyan ta, yanzu ta kai kusan 2,000 da wani abu. Ga manja yanzu kwalba ɗaya 2,500. Abin da ake siyan ta nawa? Man gyaɗa ma haka. Kwandon tumatir yanzu ba a ma faɗin shi. Albasa.
Ba a cewa komai kenan.
Eh, albasa. Sannan shi barkonon ma karan kansa yanzu an daina amfani da shi barkono irin attarugu wanda ake amfani da shi, an dawo ana amfani da irin barkono busasshen nan na gona. Yanzu shi ma abun baya jin taɓuwa. Mudu ɗaya yanzu a kasuwa ya kai 3,000. Ka gani? To yanzu in mutum ya ce yana son ya yi abincin da zai ci ya ji daɗin rayuwarsa, to wallahi sai dai abin da yake expecting zai kashe gaskiya. In ya je kasuwa ba zai expecting ɗin shi ba.
To, Ubangiji Allah ya mana maganin wannan lamari.
Amin.
Masu kallon mu, a babbar baƙuwar mu kenan da muke tare da ita, wato Aisha Salihu Bagudu. Muke tattaunawa akan al'amara da kuma yadda shagulgulan sallah suka wakana a wannan shekara. Yanzu lokaci ne da za mu tafi wato shirinmu na gaba, wato Tarihi a Yau, wanda idan muka dawo za mu je ga babban shirin nan namu mai farin jini, wato a ka sharhin kanun jaridu, wanda idan muka gama, in Allah ya yarda, za mu shigo da babban bakonmu da zai mana sharhi da kuma fashin baki akan labarun da muka kawo a wannan rana. A dakace mu.